Kingwakwai kuma da kajira a cikin wannan gida na Kingwakwai, mun ga cewar kana zuwa garkocin da ya haɗa ina sai ina ya sa gyara, saboda mun san cewa ana ganin cewa a garkocin do ana ta cewa gashi a wannan gida, amma alƙalin Bello mun ga ka zo kuma jiya mun ji Jango yana ta waƙa yana cewa sarki ya kai da kabarsa. To yaya abin yake?
To ni an ce mai ya zo kuma aka ce in zo kuma na zo. Na zo kuma baya nan. To kaga sarki yana gudun hadawa ne, ai ya tsaya da sarki da Buhari ya tsaya a haɗu ko ba gane ba.
Ya tsaya a haɗu ko yaya?
Na zo garin su, ka gane. Ka gani ana je can ƙasa ta, ni na zo ƙasa ta, ya kamata ya tsaya mu biya yan kallo, amma ya tashi ya tafiya te.
To yanzu Ali, kana ganin kai dai kana nan gidan har yaushe?
To ni yanzu wannan gidan ko da lokaci ina nan, ko ba san wani lokacin bari na ba, saboda ni Allah ya kawo ni mutum biyu da kawo ni garin Kamba. Alhaji Ibrahim Kosa ya kawo ni da shi da Alhaji Ibrahim Sinke. Yau suna cewa an bar garin nan, zan bar garin nan, ko da ma suka kira na an bar su miya kawo ni zan da wani abu da ka samu ba. Ko ba gane ba, da yanzu kuma akwai masoya kuma ga sunan Bridget.
Mun gode Alƙalin Bello. Alƙalin Bello ne kamar yadda kuke kallo a wannan gida muka tattauna da Alƙalin Bello akan korar garkocin da yayi, garkocin da ya gan shi ya gudu kuma ba mu gani yadda za a yi ba. To amma dai ana wannan gida dai ana buga wannan dambe a wannan faga fa gurmaɗawa. Mun shigo cikin gurmaɗawa, ga su kamar yadda kuke kallo, ga su nan tari tari, amma ba ga kuma Jamus kaɗan, amma wannan ganin kamar Jamus suna neman su damu 'yan gurmaɗan nan. To amma dai za mu zare mu gaya za a yi ne a wannan dambe da ake bugawa a wannan gida. To Alƙalin Bello fa ya zo yana ce a daina masa kiɗa tunda ba dan ba zai ba. Ba hakan dan mutuwa da shi da Alƙalin Bello gashi nan a wannan guri yana duka bai ƙirji yana cewa gurmaɗa. Bagon dan mutuwa ga Alƙalin Bagon dan mutuwa Alƙalin
Wallahi bai ya kula ta lahiya abban da wallahi.
To masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga dambanan a wannan gida wato da ke garin Kinyakwai, wato jihar Kebbi, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Masu kallo dai ga dambanan a kamar yadda kuke kallo a wannan gari na jihar Kebbi ana buga wannan dambe. Musbahu Kano YouTube ke ga muku wannan dambe, ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. A wannan dambe ana buga shi a kamar ba gobe. Ga dai damban matasa inda suke buga wannan dambe a wannan gari. Saboda haka kada ku bari a baku labari, duk mai son kallon wasan dambe ya dinga shiga YouTube yana rubuta Musbahu Kano, in Allah ya da zai dinga samun dambe kamar yadda kuke kallo. Eh. Ga kuma na biyu nan, ai a gashi nan dai. To ga dai nan nan kamar yadda kuke kallo, Bahagon Washa, eh dai Bahagon Washa gashi nan. A Bahagon Washa shine daga ɓangaren Gurma da ba. Ga dai nan nan kamar yadda kuke kallo, Bahagon Washa shine daga ɓangaren Gurmada, shine dan yaron can mai bakin wando mai zane-zanen fari kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin wato a Kingakwai da ke jihar Kamba, da ke jihar Kebbi, Kamba, garin Kamba. Ga dai damban nan ana yi. Ga dai damban nan ana buga shi kamar yadda kuke kallo. To ga dai damban nan Bahagon Washa wato yaro ne, ga kuma Alƙanin Bello nan ya gara a wannan gida kamar yadda kuke kallo. A ga dai Alƙanin Bello nan ya gara a wannan gida kamar yadda kuke kallo.
Ga dai damben nan, Bahagon Washa dai da shi da wato ɓangaren Jamus ake buga wannan dambe. Musbahu Kano YouTube ga muku wannan dambe. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, Sani Gidan Ɗan Kande shine labari. Bahagon Washa ya kai duka. Bahagon Washa ya yi nasara. Da aka yi kisan, ya kake gani? Dai na san ban sani ba, naka aka kashe ko kai ka bige?
Gaskiya ni buge. Na shigo da sa'a dama, ka san mu Gurmaɗa mun fi kowa sa'a, saboda mun fi kowa bin mu Allah.
To baka ganin cewa Gurmaɗa ga Alƙanin Bello na tsaye ko sai da za ku da shi?
Haba, Alƙanin Bello ai mace ne. Sannan Alƙanin Bello ya san gidan ga an bashi kashi, an bashi kashi, an bashi kashi, kuma ya faɗi.
To shi bai ba ku kashi ba?
Gaskiya ya ba da kashi gwargwado, amma illar da an kai mai ta yi kashin da ya ba su don gudu yayi.
To sunanka?
Sunana Alhaji Bello Bala Aljanna da Wan Wallab, tsohon mawaƙin gwamnan jihar Kebbi na dauri.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Masu kallon mu, alhamdulillah, kamar yadda kuke kallo, wato dai har ila yau ina wannan gari na Kamba, kuma gani yanzu a cikin wannan gidan dambe na garin Kamba, wato Kingokwai. Na haɗu da Alhaji Sirajo a wannan gida shi ma kuma wanda na kawo musu ziyara. Alhaji Sirajo, gashi Allah ya sa ni Musbahu Kano na kawo muku ziyara wannan gida. Ya kaji wannan zuwa na da ni cikin wannan gida?
To alhamdulillahi, alhamdulillahi, Misbahu Kano, da yake kana ɗaya daga cikin mutanenmu da na daɗe ina son mu haɗu, Allah bai yi ba sai yanzu, sai dai muna waya. A sunana, abu na farko dai sunana Alhaji Sirajo Ɗakin Gari, mataimakin shugaban ɓangaren Gurmaɗa na ƙasa. Alhaji Yaya bin Yusuf Kashi Ankadi ne nake mataimakin shi na ƙasa. Kuma na yi murna, na yi farin ciki na haɗuwa da Misbahu Kano YouTube a nan, wani mutum wanda na daɗe ina buƙatan Allah shi sada mu, sai gashi yau Allah ya haɗa mu, kuma na ji daɗi sosai, ina farin ciki da haɗuwar mu.
Gaskiya ne. To Alhaji Siraja, na shigo gidan kuma dai na ga ga Gurmaɗa ga Jamus an cika a wannan gida ana wannan wasa, duk da na ga kuna da yan Gurmaɗa sosai, kuma a wannan gari dan da kuma a wannan gari mun san cewa garin Gurmaɗa ne, kuma ga Jamus, amma ina ganin fa Jamus kamar kuma suna neman su waye ku a wannan gida. Ya zaka ce?
Alhaji Misbahu, ai shi maganar damben gargajiya, Jamus bai taɓa kai gayya ba in Gurmaɗa na tsaye. Ai Gurmaɗa babu wanda ka rinjaya su, don mu ɗaya an ka samu waɗanda mu sunan mu man gyaɗa ba kwa bacci. Mu ba ma bacci saboda mu adda sama, mu adda tsaka, mu adda ƙasa.
To Alhaji Siraja, ana ga kamar dukan ku ake kuna zuwa kamar bawon gyaɗa.
A wannan mafarki ne, Musbahu Kano. Ka san wani zubin za ka yi mafarki sai ka ga kaman ba haka ba, amma ai in ƙarya ne a tambayi shagon Bahagon 'yan sanda, a kuma tambayi dan gidan Musba, dan gidan Alhaji, don yanzu ma ya koma lost by pound, ana ma neman shi babu.
To Alhaji Siraja, ai dan Alhaji muka manta ba yana nan shi yana shiri fa zai zo jihar Kebbi. Ya zaka ce da wannan?
Alhamdulillah, dan gidan Alhaji na daɗe ina da hosa, ina buƙatar shi zo jihar Kebbi saboda wani babatu da ya taɓa yi. Na shirya tsab don shigowa ta ni dan jihar Kebbi ne a wake, sannan Gurmaɗa gidan jihar Kebbi gidan Gurmaɗa ne. Kuma Musba dan gidan Alhaji bai san ya iya dambe ko za a koya mishi dambe ba sai in ya shigo birnin Kebbi.
To Alhaji Siraja, mun gode, Allah saka da. To da masu kallo, ga shi nan har ila yau muna cikin wannan gida, kuma kamar yadda kuke kallo ga dai damben nan tsakanin ɓangaren Gurmada da Jamus. Wato wannan yaro mai gajeren wando shine daga ɓangaren wato Gurmada, a shine daga ɓangaren Jamus. Gurmada da Jamus, gashi nan dai. A wannan yaro dai a bai bige ba, yana zata ya bige, gashi nan dai. Kai, ga dai damben nan fa, ga damben nan ana yi. Ayya ayya, wannan dambe gashi nan dai mutuwa ake a wannan nan. To labari ya raba wannan dambe a garin jihar Kebbi kamar yadda kuke kallo, Sanin Gidan Ɗan Kande. To wannan dambe kusan mu ce jiya an yi shi, amma gashi nan dai an ƙara dawowa kamar yadda kuke kallo. Wato dai wato Dogo daga ɓangaren Jamus, yaro daga ɓangaren Gurmada, kamar yadda kuke kallo ga dai damben nan ana yi, gashi nan dai. Eh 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 eh, ya haƙuri, ga dai damben nan kamar yadda kuke kallo, gashi nan dai ya riƙa shi a cikin yan kallo. Ga baran baran ana yi na mutuwa a gidan nan. Ya Gurmada, Gurmada da Jamus, wallahi da kowa ake. Gurma ayya ya bi sha ba bini, a ya je ya dafa shi kuwa, shi kenan ya je ya dafa. Ya bi shi ya je ya dafa, kuma ƙarshe ya je ya kashe kansa a wannan guri.
To ga dai mun an koma kamar yadda kuke kallo. Yaro ko su guri na. To autan Dogo Mai Takwasara dai ya zo ya yi kisa a wannan guri. Sorry, ba komai a nan dambe ga wani zambanin kuma. To masu kallo, kamar yadda kuke kallo, ga dai dambanan tsakanin autan FBI, wato shine daga ɓangaren Gurmada, wato shine mai bakin wando a wannan gida kamar yadda kuke kallo. To ga dai damban nan. Ga dai damban nan ana buga shi. Autan FBI wato shine daga ɓangaren Gurmada mai bakin wando. Su dinga barin mutum ɗaya yana magana ba sa yi. Ga dai damban nan, ga damban nan. Eh. To ga dai damban nan an dawo. To wasu ɗan Rijau, auta na biyar, ga shi nan dai, ga damban nan kamar yadda kuke kallo. Sarki na ɗan Rijau daga ɓangaren Jamus, autan yan biyar kuma shine daga ɓangaren Gurmaɗa mai bakin wando. Ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube ke ga muku wannan dambe a jihar Kebbi. Damban jihar Kebbi, Allah ya sa har yanzu muna wannan gari na jihar Kebbi. Ga dai damban nan, ga damban nan, ga damban nan, ga damban nan.
Za su shigo garin ya. Sai sun ce sun ga alamun ba samun dambe da shirin sun kaɗa. Amma gobe su a dambe gidan.
Ga dai damban nan.
Ga damben nan dai. Dambe! Dambe! Nama da kanwa ba daɗi, kura ku ɗaya biri iya uku. Karya tarkaɗe, Allah ya kiyaye. Ga damben nan dai. Sarki na ɗani zan. Auta na biyar. Sarki na ɗani zan. Kai mai tuna waya ka zo tuna waya nan da Allah. Eh, sarki na ɗani. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Ah, ya bige shi wallahi. Autan yan biyar ya yi mugun kisa. Gurmaɗa suna hallaka mutane fa a wannan gida. Da ana cewa an damu yan Gurmaɗa, to amma kuma fa na ga abin uwa ba haka ba ne wallahi. Dai kan Gurmaɗa dai abin mamaki. To ni Musbahu Kano yau dai ina gani fa, ina gani. To gashi nan fa ana ta neman sa, har yanzu bai dawo ba kamar. To Gurmaɗa sun sa Jamus a gaba fa. A yau fa Gurmaɗa sun kuma sa Jamus a gaba, Allah ya kiyaye. A auta na biyar kamar yadda kuke kallo a wannan gida, Allah ya kiyaye, ta ɓaci. Eh. Auta, gashi kun taka dambe, yanzu Allah baka nasara kayi wannan kisa. Me ka ji a ranka da kai wannan kisa?
To ina godiya Allah da mutane abin nan. Wallahi mai gida, na yi rashin lafiya kwana 2 na hannuna, yaran nan kowa takura ne ga kaga yanzu na samu sauƙi, Allah sa da son nika in gyara su. Kwana 2 nake son in gyara su da yadda Allah.
Yanzu auta, duk da haka hakan gashi kana gyara sun, wannan gyaran bai yi ba?
Eh, gyara to za su gane in yayi in bai yi ba, don sai na kara, don yanzu da farawa na jiya na fara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Allah ta'ala barkatu masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo har ila yau dai ina cikin wannan gida na gidan damban nan na wato Kamba, kuma gani ga Washa, shi ma na gan shi a cikin wannan gidan dambe, kuma na ga ya shigo. To Washa, gashi na ganka a cikin gidan dambe, wai har yanzu kana taba damban ne ko kuma ka haƙura ga baki ɗaya?
Gaskiya na haƙura da dambe. Eh, na Abin da yasa na haƙura, girma ya kama kuma yara sun yi yawa.
To me yasa ka haƙura? To yanzu misali ka ce girma ya kama, mun ga cewa yanzu kana da 'ya'yanka sun kai guda nawa?
Ina da yaro ya kai guda biyar.
Guda biyar. To ai Washa babu yawa, za a iya dawowa zuwa nema musu na masara, ko ya kake gani?
A gaskiya neman na masarar nan ya wuce. Eh, ya wuce.
Kana ganin dai ka haƙura da yaƙin hannu. To yanzu misali me a cikin, saboda ka gani kana ganin ka fara tara yara, shi zaka ce bari ka haƙura da wannan yaƙin?
Wallahi na fara tara yara don ina da bahagon Washa, Bahago Musa, ina da kuma Shagon Washa, duk ina da su. Kuma in Allah su da duk inda muka ta yaƙi bakin gwargwado suna yi in Allah su yarda.
To Washa, yanzu da ka bar dambe, wanne abu ne wanda ba za ka manta da shi ba a dambe wanda aka yi maka?
To wanda an kai min gaskiya filin dambe, mun yi dambe da mai caji wanda ni ma ya buge ni a Kano, na zo Abuja ni ma na buge shi. Eh, to ni gaskiya ga dambe na shi ɗaya zamanto wanda mun kai dambe, mugun dambe, wanda ni har gobe ban manciya da wannan damben.
To Washa, kai kuma wanne abu kai a dambe wanda da kai, kamar in ce wani kisa kai sai da ka tausaya wanda ka bige shi, wanda bai bace ma a ranka ba har yanzu?
To gaskiya mun yi dambe da Shago Alabo, na buge shi a Kano. Mun yi dambe da Abu Bahagon Lema, na buge shi. Shi ma gaskiya kisan nan na tausaya mishi don damben a fulan ne an kai zuru, damben mashin, na buge shi, ni ma kaina na tausaya mishi a wannan damben.
To yanzu Washa, misali gashi mun ganka a wani gidan nan ba, sai muka ce ga ₦200,000 za a sa Washa su zo su yi dambe da shi da Shagon Mada, ya za ka yi?
To gaskiya dai na haƙura.
200,000 ka mata?
Na bata saboda na haƙura. Na haƙura. Na haƙura 200,000 ɗin nan saboda na riga na ce na tuba ga dambe.
To Washa, a ƙarshe me za ka ce wa masoyanka wanda za su ganka yanzu a duniya?
Ina da godiya da su kuma ina musu murna. Eh, ina godewa. Ni dai Allah da ya hukunci na bar wannan wasa. Amma kuma na tara yara waɗanda duk inda muka ta yin Allah su yarda bakin gwargwado suna yi.
Wato dai sunanka ba zai ɓace ba.
In Allah su sunana ba zai ɓace ba.
To mu Washin Gurma da kenan kun ji inda muka tattauna da shi a wannan guri. Alhamdulillah, a ƙarshe kuma zan ce dai ga ni ga mai gidansa kuma shi ma.